Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani ɗan sanda ya kashe wata amarya da ake shirin aurenta a yayin zanga-zanga adawa da tsadar rayuwa a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano da rundunar 'yan sandan jihar sun tabbatar da kama mutum 76 bisa zargin su da daga tutocin ƙasar Rasha yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. Ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC ta ce gungun jami'an tsaro ɗauke da tarin makamai ya yi wa hedikwatarta da ke Abuja dirar mikiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Wani ɗan sanda ya kashe wata amarya da ake shirin aurenta a yayin zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a jihar Kano. Amarya Firdausi Muhammad, wadda ake shirin aurenta, ta rasu ne bayan wani ɗan sanda ya yi harbi a unguwar Rijiyar Lemo da ke karamar hukumar Fagge yayin zanga-zangar. Aminiya ta gano cewa a mako mai zuwa ne za a ɗaura auren Firdausi kafin ɗan sanda ya aika ta barzahu. Kisan masu zanga-zanga da ake zargi 'yan sanda sun yi a jihar Kano sun auku ne a unguwannin Kofar Nasarawa, Kwanar Azabe da kuma Rijiyar Lemo. A unguwannin Kofar Nasarawa ne aka ga wani mai suna Umar Abubakar Hausawa ya rasu sakamakon harbi da wani ɗan sanda ya yi a ranar da aka fara zanga-zangar. Dan uwansa mai suna Rabiu Abubakar ya ce a lokacin da Umar ya cewa kanninsu sun shiga cikin masu zanga-zanga, abin ya bata masa rai, shine shaidawa mahaifiyarmu cewa bari ya je ya sa ido ya dawo. A can shi ma ya gamu da ajalinsa. A Ƙofar Nasarawan dai an kashe wani mai suna Abdulkadir Labaran Baba Alfindiki, wadda mahaifiyarsa Aisha Isa Babba ta shaidawa wakilin Aminiya cewa ya je wurin kasuwancinsa amma bai zo ya ci abincin rana ba, wadda hakan ya sa ni cikin damuwa. Amma ban kira shi a waya ba, shi ma kuma bai kira ni ba, kuma ban bayyana wa kowa damuwa na ba. Ni ban sani ba ashe kashe shi aka yi. A cewar ta mika wa Allah komai da marayan ɗan nata, ba ta kai wa kowa kara ba. Maryam Sani, mahaifiyar wani ɗan shekara 15, Kashifu Abdullahi Garanya, wadda aka kashe lokacin zanga-zanga, ta fita daga gida. Na tambaye shi inda za shi, ya ce wurin abokinsa za sa. Na gargaɗe shi cewa kada ya shiga cikin zanga-zangar, kuma ya ce min ba zai shiga ba. Sai kawai daga baya aka kira ni a waya cewa an kashe shi, shikenan. Amma da yake martani kan lamarin masu zanga-zangar, kakakin 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, 'yan sandan sun iya ƙoƙarin su wajen tabbatar da doka da oda a unguwar Rijiyar Lemu, inda matasa suka yi ƙoƙarin fin ƙarfin su. Abin da ya faru shine gwamnatin Kano ta sa dokar hana fita, amma wasu ɗaruruwan matasa suka fito suna ƙoƙarin fasa shagunan jama'a, jama'a suna sace kaya. Sakamakon haka jami'anmu suka yi ƙoƙarin wasar da su su koma gida, amma sai yaran suka fara tarzoma suna jefan jami'anmu. A cewar Kiyawa, lamarin ya sa 'yan sanda suka nemi kawo musu ɗauki da karin ma'aikata domin tabbatar da doka da oda a yankin Rijiyar Lemo. Jami'in ya bayyana cewa duk da cewa doka ta baiwa 'yan sanda damar kare kansu, amma rundunar ta fara gudanar da bincike domin gano gaskiyar abin da ya faru. Idan ba a manta ba, soja ya harbi wani ɗan sakandare Ismail Muhammad a cikin gidansu a yankin Samaru a da ke Zaria a jihar Kaduna yayin zanga-zangar gama gari. Kungiyoyin fararen hula da na kare hakkin ɗan adam dai sun yi kira ga a gudanar da bincike da kuma gurfanar da hukunta duk wani jami'in tsaro da aka samu da laifin kisan lokacin zanga-zanga. Gamayyar ƙungiya akalla 13 sun bayyana cewa rashin hukunta jami'an zai zama mummunan shaida akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da maganar take neman sulhu da masu zanga-zanga. Sun kuma bayyana cewa kisan masu zanga-zanga da jami'an tsaro suka yi ba komai ba ne face kisan babu gaira babu dalili, don haka wajibi ne a hukunta su domin tabbatar da adalci da zaman lafiya a ƙasar. Gwamnatin jihar Kano da rundunar 'yan sandan jihar sun tabbatar da kama mutane 76 bisa zarginsu da ɗaga tutar ƙasar Rasha yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. Hukumomin sun ce an tura su hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja domin ci gaba da bincike. Ga rahoton sashen Hausa na BBC kan lamarin.
Gwamnatin jihar Kano da rundunar 'yan sanda duka sun tabbatar da kama mutum 76 bisa zargin su da ɗaga tutocin ƙasar Rasha yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. Kakakin 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce an kama mutanen ne a wurare daban-daban a cikin birnin Kano.
Kuma tuni an tasa su zuwa hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja.
Akwai waɗanda aka kama da tutoci na ƙasar Rasha a nan jihar Kano, mutane 75, da kuma ƙarin mutum ɗaya na 76 wanda aka kama shi da keken ɗinki yana ɗinka wato waɗannan tutoci, wanda binciken farko ya nuna cewa shi wannan mai keken ɗinkin ma ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne, ɗan ƙasar Nijar ne. Dukansu guda 76 an mai da su wato daga nan hedikwatar 'yan sanda Bompai da ke Kano, an mai da su babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja domin ci gaba da gudanar da bincike akan wannan lamari.
Kwamishinan ma'aikatar shari'a na jihar Kano Haruna Isa Dederi, kasancewar da su ne 'yan sanda ke aikin gurfanar da waɗanda ake zargin, ya ce suna fata bayan kammala bincike a Abuja za a koma da su jihar Kano don su fuskanci shari'a.
Za su wato fuskanci tuhuma bayan bincike. A ma'ana, za a bincike su, 'yan sanda za su bincike su a matakin ƙasa kenan. Abin da aka gano, ko suna da hannu ko ba su da hannu, ko sun cancanci a yi tuhuma ko ba su cancanci a yi tuhuma ba, to za a dawo da su nan babbar kotun tarayya da ke zaune a nan Kano saboda a tuhume su kamar yadda doka ta shimfiɗa.
Hukumomi a Najeriya sun bayyana lamarin ɗaga tutar wata ƙasa da cin amanar ƙasa, kuma sun ce ba za su amince da yin hakan ba. Tun a ranar farko ta zanga-zangar matsin rayuwa aka fara ganin tutocin ƙasar Rasha a Kano, daga nan kuma lamarin ya bazu zuwa wasu jihohin arewacin Najeriya. A jiya ne gwamnatin Kano ta sassauta dokar hana fita daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma. A yau tituna sun cika da ababen hawa, jama'a suna ci gaba da harkokin yau da kullum. Kasuwanni da hukumomin gwamnati da bankuna suna ci gaba da hada-hada, jami'an tsaro kuma suna sanya ido tare da yin sintiri a wurare daban-daban. Kasancewar kwanaki 10 masu zanga-zangar matsin rayuwar suka tsara yi, na zagaya wasu sassan birnin Kano don ganin ko sun fito a rana ta bakwai, amma ban ga ko mutum guda ba.
Ƙungiyar kwadago ta Najeriya ta ce gungun jami'an tsaro ɗauke da tarin makamai ta yi wa hedikwatar ta da ke Abuja dirar mikiya. Ƙungiyar ta ce jami'an su sun isa ginin hedikwatar ta ne da ake kira da Labour House tun da daddare da misalin ƙarfe 8:30. A sanarwar da shugaban sashen hulɗa da jama'a na ƙungiyar Benson Oba ya fitar, ya ce jami'an sun karya ƙofar ɗakin da ke zama ma'ajiyar littattafai da ke hawa na biyu na ginin, inda suka keɓe ɗaruruwan littattafai da wasu takardu. Sanarwar ta ce jami'an sun ikirarin cewa suna neman wasu takardu ne da aka yi amfani da su a zanga-zangar matsin rayuwa. Kungiyar, wadda ta ce zuwa yanzu ba iya tantance abubuwa da jami'an tsaron suka kwashe ba, ta nemi a gaggauta janye jami'an daga hedikwatar tata. Kungiyar ta bayyana yau a matsayin wata bakar rana a dimokuraɗiyyar Najeriya, inda ta ce ko da a lokacin bakin mulkin soji ba a taɓa yi wa hedikwatar ta abin da aka yi mata a wannan lokaci na kutse ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.